Shikenan, kowa ya miƙe yana ga shugaban Izala, shikenan. Ya na kallafi kenan, wallahi babu wani laifi. Allah mun gode maka da ka tsare harshen shugabanmu, bai taɓa ramawa ko ya mai da martani ba. Kuma in Allah da ba zai rama ba, kuma mu ma ba za mu mai da martani ba. A ba za mu mai da martani ba. Shugaba ya hana mu kuma mun daina. Ya ba martani na bayar da ba. Nasiha ce nake, yana faɗin dokokin shari'a ne. Me nake faɗa? Yadda shari'a take. Saboda tana yiwa ka samu wani jahilin da zai ɗauka abun ya kama hankali, saboda bai sanya shari'ar musulunci take ba. Mu ilmantarwa muke. Me muke karantawa? Misalai da kwatance-kwatance ko ayoyi da hadisi muke karanta?
Ayoyi da hadisi. Ayoyi da hadisai.
Surutu muke ko magana Allah da manzo muke faɗa?
Maganar Allah da
Magana Allah da manzo muke faɗa. Wallahi ba mu mai da martani, ko ba za mu mayar ba. Da za mu mai da kun ji mu, amma ba za mu yi ba, saboda shugaba ce bai yadda ba.
Karamakallahu. Lokacin da kai tambaya ɗazu, na yi tsammanin kana nufin mutum ya rantse da Allah ce wannan ita ta haife ni, alhali ba ita ta haife shi ba.
Na'am.
Shi na ce sai dai idan yana nufin zumunci.
Nan ma idan ababin zumunci da ya halatta.
Na.
In zumunci yake nufi, yana nufin alaƙa sa da ita.
A'a, ya rantse cewa wannan ita ta haife ni.
Ita ba za ka rantse wannan mata ta haife ka ba, ita ta haife ka ba.
Shi ne yawa, to shi ne kenan.
Ya ce abin da ya ɗauka ɗazu ya sa bai fahimci maganar ba. Ya ɗauka mutum ya rantse ce wannan matar gata ita ce ta haife ni, alhali ba ita ta haife shi ba. Wannan ƙarya ka kwanta. Wani ke tambaya ke cewa mutum ba mahaukaci ba da hankalinsa ka ce masa mahaukaci. Wai gaskiya ka faɗa ko ƙarya kai? A ƙarya ka kwantara. Ba wai na ce wani ya ce wani mahaukaci ba ne, yana fatawa ne. Mutum an kowa ya da cikakken mai hankali ne, amma kai ka zo ka ce mashi mahaukaci, gaskiya ka faɗa ko ƙarya kai?
Ƙarya ne.
Ƙarya ka kwantara. Fatawa ce yake. Kenan Qur'ani ya ce wa akhawatukum min ar-rida'a.
Min ar-rida'a.